Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu sauraron mu, kafin mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa, za mu muku albishir na video live da za mu ɗora a ranar sallah, wato na barka da sallah. Insha Allah sai ku tarbe mu kan misalin bayan sallar la'asar, biznillahi za mu ɗora shi. Kenan sai ku tarbe mu cikin shirin namu na ra'ayin matasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kalmar sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wanda ya shafi rashin tsaro a ƙasar mu, harkar rashin tsaro ta barbariya take yi a yankin Sahel, ƙasar mu Nijar. Shine za mu tattauna a kai, wanda shugaban ƙasa ya tattake ya tashi ya zo har rundunar sojojin ta Turawa, wanda kamar misalin an samu soji 4,500, a ce kuma rashin tsaro takan taɓarɓare a ƙasar Nijar, take ƙara koma baya. Shine za mu tattauna kai muka yi muku take muka muku bakon namu na bakon dai namu dai kun san shi dai, ba bako ne a gare ku ba. Kenan suka gabatar da kanka gaban masu kallon da saurare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Rabi'u Yahaya.
To Rabi'u Yahaya, tattauna da za mu ita ce ta dangance da abin da ya shafi rashin tsaro a ƙasar mu Nijar, wanda har shugaban ƙasa ya tattaki ya zo wajen su Turawan suka tattauna a kai. To kai miye za ka ce dangance da wannan, ko kuma miye za ka ce dangance da harkokin rashin tsaro da suke ƙara taɓarɓarewa, kuma sai in ga wajen soja 4,000 har da 500, a ce kuma wai an kasu su yi tsaro? Mu ne za mu tsaron su ko su ne za su yi tsaron mu? Harkar rashin tsaro shi na taɓarɓare mana. Me za ka ce dangance da wannan?
Bismillah rahman rahim. To gaskiya harkar tsaron Nijar yanzu, kan mu fara wajen harkar shugaban kasa da tattaunawa can, za mu faro da inda mutane ba san shi ba, amma waɗansu mahiyawanci sun sani, ikunan su suka yi sani, su abin ya yi shafa. Saboda yanzu ka duba tsakanin Zandar, Difa, Agadas, yanzu abin da ake yi sata bindigu ma ake yi, ake ma sojoji, ake yi ma jandarmomi, ake yi ma guard. Wasu wannan bindigan su ne abin tambayoyi, ina ne ake kai su? Sama da bindiga 20 da wani abu daga watan gada ya mutu zuwa ga wanda ya kama. Dukkanin mai bin abin ga irin sashen ya ake cewa sada zumunta na cikin WhatsApp, a Facebook, babban group da ta cikin ƙasa, zaka samu wannan labaran. Akwai wanda zaka samu audio record ne, zaka samu wani a rubuce ne. To su wannan bindigogi ina ake kai su? Kenan in an ida da can, dole ya dawo cikin sojinan shi ma akwai yan ta'adda.
Gaskiya ne.
Wannan bindigogi manyan wanda ke aiki wannan yankin Zandar, Agadas, Difa, ya kamata a binciki waɗannan mutanen, bindigogin nan suwa yake ɗaukar su da haɗin kansu ne.
Gaskiya ne.
Ina ne aka kai bindigogin? Kenan wai mu da makamanmu ne ma za a yaƙe A ɗauke makamanmu a zo a yaƙe mu da su, kuma banda wa'anda su suka taho da su.
Za a yaƙe mu, ana kashe.
To kenan wannan ma abin dubawa ne, ko ba gaskiya ba? Ita ce abu na farko wanda ya kamata a duba. Kuma wanga zuwan da shugaban ƙasa ya wajen wanga Turawa, gaskiya yana da muhimmanci, shine ya kamata tun da aka ajiye su ake fatattakan mu.
Gaskiya ne.
Gabas da yamma, gusum da arewa, haka muke shan kashi. Da bayan Allah yan ƙauye da na birni wanda ba san me ya hau ba, su ne ake kashewa.
Hawa, san sauka.
To wanga tattaunawa gaskiya ta yi kyau. Wanga mutane abin da ya kamata a ɗebe su a maida shi ƙasashen su.
Shi kenan ku.
Mutum 4,500 Nijar ce ke biyan su, kuma 'yan Nijar na kwana da yunwa da kishirwa da mutuwa da rashin tsaro. Me amfanin su? Ba su da fa'ida a cikin ƙasa.
Kusan ma Sojojin Nijar masu ne ke tsaron su.
Yanzu in ka duba labaran da ke tahowa daga cikin irin gurbu gurbu da nake ce maka, za ka duba mutane na ta kukan ana ganin irin kwantinar kwantinar da irin motocin sojawa na Turawa sun sa kwantinonin nan tsaka, an yi wajejen Mali, su je su dawo babu wannan kwantina. Wai kwantinan nan menene ke cikin ta?
Gaskiya ne.
Makamai ne cikin ta ko motuna ne? Kuma ina ne suka je suka kai wannan abun suka dawo? Ko suna da wani sansani ne a can?
Gaskiya.
Kuma a koda sanin kan kowa ne, Nijar, irin wajen sojawan Nijar da irin wajejen sojawan Turawa, sai dai su Turawa su shigo cikin irin sansaninmu na 'yan Nijar, sojawa su yanda suke so, amma mu ba za mu iya zuwa sansanin su ba. In gaskiya ne sun zo su koya mana yaƙi ne, su kama mana yaƙi, ya kamata su sa su sansanin, su sa sojojinmu sansanin Nijar, su koya musu ya ne ake harbin mutane, ya ne bindigar da ba ku sani ba, gata gata gata. Amma su ba su zuwa ciki, sai dai su zo nan. To wanga yana da kyau a watse su, su koma gidajensu. A kawo in tsaro suke so, su kawo irin China, Irin su Rasha, kaga masu yin tsaro na a san tsaro suke. Amma duk wanda ya ɗauko makan shi France da America, ya ɗauko makan shi mutuwa.
Gaskiya ne.
Mu su ɗauki arzikin su, ba su bar mu da ranmu ba. Mu su bar mu da ranmu muke so, arziki su ɗauka.
Ɗauka,
Ka gane ko? To ba su bar mu da wannan ba, su kashe mu, su ɗebe arzikin mu, su tafi da shi. Wannan ganawa ta yi daidai. Yanzu wannan a makamai da ake huddawa, a ce an ga mota biyu, uku, ko irin kwantina huɗu sun shiga wajejen Mali, ko ba gane ba, ina ne ake kai wannan kayan? Menene ciki? Da hilin jirgi shi ma irin na Turkiya ta yi shi, shi ma wannan abin bincike ne wanda akwai kayayyakin da ake sarkiya. Wai ta ina ma ne ake kawo kayan su? Ba a bincika su, su ga 'yan kasuwa. Ba haka ba ne ake harkan kasuwanci. Ya kamata yadda ake bincika kowa a bincike wannan kayan. Turkiya ta kawo shi, 'yar kasuwa ce, za ta tura Algeria, Mali, menene aka kawo ciki? Su wannan mashinan da ake kamawa, an taɓa kama kusan kwantina nawa, uku ko nawa ko biyu ce, tela mu ce ma ina gani irin mai kirar daf cike da babura wajen iyakan Mali. To su wannan daga ina suka huta? Daga filin jirgin Nijar suka yi ta koko filin jirgin Turawa suka huta? Wannan ma abin tambaya ne.
Sosai ma.
To kaga irin wa'annan kungiyoyi na Turawa, na wani sojoji irin wa'an gare na America da France, wa'annan ba kungiyoyi ba ne da za a zuwa a aje cikin Afirka su yi gyara, sai dai su yi banna. Amma yau da gobe insha Allahu, yanda shugaban ƙasar Burkina ya haɗi, sai sun huta da babu takalmi, da ƙawasu za su huta. Wannan mutanen ba abin a tsaida su ba ne. Irin China, irin Rasha, su ne abin ajewa saboda Allah. In aka yi da na Tura kuma, mu ƙara dawowa baya cikin sojojin mu na gida, wanda akwai su ne muggan mu na haka, wanda su ne 'yan ta'adda. Ƙarshe da ƙaro in ce maka 'yan ta'adda suna cikin Yamai, ka gane ko? Suna cikin Yamai.
Gaskiya ne.
Rebellion suna cikin Yamai dukansu, in ka ciki da baya duk da masu wani ne ke tare ƙasa, masu kuɗi, masu mulki.
Masu mulki su ne.
Masu kuɗi su sawo makamai ko su yi hanyar su, su ko masu mulki su kama musu a shigo da su. To wannan duk abin da kake gani cikin Nijar, wannan ƙungiyar ta'addanci tana cikin Yamai. Shugaban ƙasa an ya kori Turawa, ya ƙare sasantawa da su, ya dawo cikin 'yan majalisa, nan ma ya laliba, nan ma sai an kame wasu, ko ba gane ba, nan ma akwai wanda sa hannunsu. Tunda ban manta ba, lokacin Sanja ya ba mutane da yawa motoci da kuɗaɗe, wanda sunan su ga sanan, kowa ya san su, su ma'aikatan sun san su, wanda daga mai katkat guda da miliyan 90 an maido su cikin majalisa an aji, kuma har yanzu suna nan. Akwai mutanen da suna duban wai in babu su babu Nijar. Kamar yadda Nuhu Arzika ya faɗi, yawancin mutane Nijar manahikai suka yi yawa. Mahi yawancin Nijar masu nuna bautan Nijar suke so, bautar ƙasa, hukumomi da yan dukkanin wani mai aikin gwamnati, mahi yawanci da talakawan manahikai suka yi yawa, yadda Nuhu Arzika ya faɗi. Saboda abin ya yi yawa. Tunda suka kawo rundunar ga tasu shekara nawa, kullum abin ƙara ƙaruwa ne yake. Kuma an ce suna da jirage mara matuki, suna gani da kilo kaza tsakanin Nijar tun daga Yamai har cikin capital kin Mali, suna ganin da abin da ke akwai cikin Burkina. To me unhwanin su? An hana jama'a hawa mashina a ƙauyukan irin Filinge, an hana su hawa mashina. Amma ko da yaushe wani ko ba a yin kwana biyu uku a ce wanga ƙauyen motuna sun zo kusan guda 100, mashina sun wuce nan, a ce 50 sun wuce, har ana yi bidiyoyinsu ana aikawa. Kuma yanda wani zaka ji irin record record ke zawa irin vocal da cikin group group, zaka ji akwai masu magana wanda su ciki suke suna nuna su yanzu har jirgin da Nijar ba ta da su suke. Ina ne suke aje shi? Ina ne hilin jirgin su? To su annan mutane in a neme su a sasanta da su, me suke so, menene suke so ƙasa ta zama, a yi magana da su. In ba su iya magana ko ba su iya tawa, su ma sai gwamnati ta sasanta da su. Tsakanin gwamnati da ɗan ta'adda a sasanta ko a yi wuta ne, ka gane ko? Amma wa'annan Turawa, magana Allah da shugaban ƙasa ya je ya gane su akan su huta ko dai me amfanin su, to gaskiya ba su da amfanin. Wannan gani ya kamata su huta su taya su ƙasa a ɗebo wasu aje. In dai Amerika da Faransa ne cikin Afirka, har gobe ba mu ƙara ci gaba, ko ba gane ba? Kuma wanga sai mun ba da haɗin kai da mu da matasa, kuma kada mu mance da uwayenmu wannan malamai. Malamai ma ya kamata gwamnati ya gansu ya zauna da su.
Gaskiya ne.
A kowace magana ta da nake yi, ina ba da kira ga gwamnati kuma ga malamai akan harkar aƙidan nan, ya kamata a saita muna wuri guda. Mu talakawa mabiya malamai, mu ne ke bin malamai, mu da malamai muna bin gwamnati. To ya kamata a sasanta wurin nan. Dan daga nan ma muna da muhawarar rabuwar kawuna mu dai talakawa. Ya kamata a ga malamai, wasu masallatai a ce gwamnati ne ta ɗauki nauyin su, ba nan masallaci, nan masallaci. In dai haɗin kai ake so a gane ɗan ta'adda, a gane wanda ba ɗan ta'adda ba. Shi ɗan ta'adda aka gane, sai a zo a zamana da shi. Akwai ɓarawo, akwai ɗan ta'adda, ka gane ko? Duka a zamana da su, me matsalar su, an biya musu buƙata, ko cikin kishi uku aka ba su kishi biyu ko aka raba, sai su yi haƙuri su ma. Misali in sun ki haƙuri, gwamnati ita ta yaƙi da su, ko ba gane ba? Talakawa ba. Amma talakawa su ne ummul abai sun haɗa kai, ko ba gane ba? Ya kamata mu nemi haɗin kai matasan mu, musamman yan boko da abin ga almajirai da yan malamai da jikokinsu.
Da su shugabannin namu na yanzu da su manyan malamai, yana da kyau su ma a tattara su wuri guda, yanda ake tattara 'yan kungiyoyi na cikin ƙasa da na wajen ƙasa wanda suka zo ana tattauna da su wajen haɗin kai.
Gaskiya ne.
To ya kamata su ma a nan ga zamana da malamai.
Gaskiya ne.
Aƙidoji wannan kowa zama da nashi mai, amma irin lokacin kiran sallah da irin zana'iza, za ka ga zana'iza kowa gidanka ake maka, amma duk ƙasashe na Larabawa da Turawa ba a maka kowa ka mutu masallaci ne za a yin ta, ko ba gane ba?
Sosai ma. Masallaci ne sosai sosai.
Wannan ma doka na da kyau a yi ta, ka gane ko?
Gaskiya ne.
Abu ne mai kyau wanda tsari ne, amma mu yanzu tun daga komai kowa nashi yake yi. In na ga zaka cuce ni, dama misali zaka cuta ma wani, ko zaka zo ka ɓace, zan barka ne, dama muna da matsala da kai, ko ba gane ba?
Kowa nashi ne yake, gaskiya. Gaskiya ne.
To dole sai an tare wannan ƙofa. Bakin abin da zan iya cewa kenan, amma magana gaskiya wadda shugaban kasa ya je ya tattaki ko aka zo mishi ne ta su duba wanga harkan tsaro ya yi daidai, don wanga mutane Amerika da Faransu ba su da fa'ida a cikin ƙasashen mu na Sahel.
Gaskiya. Mhm. Mhm. Gaskiya ne. Ba su da, gaskiya kai.
A hudda su runduna mutum 4,500 a cikin ƙasa guda kamar Nijar, a ce kullum ana kashe mutum sama da 50, 60, 70.
4,000. Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
To me ya fa'ida su?
Wallahi babu su fa'ida.
Kenan su ma ne ke kashe mutanen.
Ai su ne mana.
Jiragen da ake ce ana kashe mutanen Nijar da su su ne a kashe su ikuna, a kashe horar hula, ko ba gane ba?
Su ne. Su ne.
A yi ta kukan shi gwamnati ya sayo makamai, saboda akwai makaman da gwamnati tana da su, amma su yan tawayen ba su da.
To.
Kowa yana kirarin kowa yana da, amma mu abin da muke dubi da talakawa suke dubi, yan tawayen nan sun himu makamai ko sun himu control akan aikin su.
Kowa na da sosai. Mhm. Gaskiya ne. Akan aikinsu sosai.
Amma kuma aiki aka sakan ma Turawa, ga sojojin ƙasa su a maida su ma kamar ba sojojin na ƙasa ba, aka ɗauko wasu aka zuba, kuma wanda aka zuba kin an san tun farkon Afirka zuwa yanzu su ne ke zalunta Afirka.
Gaskiya ne.
Inda babu su da yanzu Afirka ta jima da ci gaba, ko ba gane ba?
Ƙwarai ko sosai ma. Sosai sosai sosai.
Wannan ganawa ta yi daidai, Allah dai ya tabbatar mana da alheri, kuma Allah ya sa a kawo ƙarshen su.
Amin.
Amma wannan mutane ba su da fa'ida, kuma gwamnati in ya ida ya dawo cikin ikunan shi ya lalabe wannan sata bindigogi da ake yi ma jandarmomi, ake yi ma gar da ake yi ma sauran dukkanin ikuna.
Mhm. Mhm.
Wayya aka yi ne su wannan manyan da aka je wannan yankin Zinder, Diffa, Agadas, su wane ne?
Mhm.
Kuma su wane ne suke sata bindigar daga can sama ne ko da ƙasa? Amma kada ku manta, mu 'yan ta'addan mu banda Turawa muna da wasu cikin garin Yamai, muna da wasu cikin asambile suke zamne.
Gaskiya ne.
Gwamnati sai ya tashi ya yi yaƙi da mu talakawa, sai mun haɗa kanmu.
Mhm. Dole dole ne gaskiya ne.
Haɗin kai shine na farko, musamman akan ɗariƙa Islam. Duk inda malamai kansu baya haɗe to akwai tashin hankali, wannan ƙasar ba ta zama lafiya.
Gaskiya ne.
Gwamnati ya nan ga gamawa da malamai, duka ƙungiyar da zai kira ta cikin gida ta dawo waje, nan ga gamawa da ta malamai, yayi mana yaƙuƙuka da yawa wanda suka zamanto da an yi su cikin musulunci, nan za mu gane ina ne matsalar mu ta kyauta, su waye 'yan ta'adda na sama ko na ƙasa ko na cikin mu, su waye munafukai.
Mhm. Wannan haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
To ni da haka nake kawo irin maganganu na, abu iyaka irin abin da na fahimta kenan yanda ya kamata a yi.
Gaskiya. Ok, Malam Rabi'u, to wani ƙarin haske ne zaka ko kuma ƙarin jan kunne zaka yi dangance da kamar irin mutane, ai su 'yan tawaye ko kuma 'yan ta'adda idan suka shigo cikin yankin, da suka shigo ai dole akwai mutane waɗanda suna shaida ma hukuma. To ta yaya za a yi a ce hukuma kuma a shaida musu har su zo su aikata ayyukansu kuma su hita, sai sun hita kenan ne sai iko kuma za su zo su ce wai za su kawo ɗauki? To me za ka ce dangance da wannan?
Ai wannan abu ne wanda kamar yadda na kwatanta maka, na ce mu 'yan ta'addan mu suna cikin Yamai, suna cikin ikunan Nijar.
Mm.
Akwai hannunsu ciki, ko ba gane ba?
Mhm.
Mugun sarki sai mugun bafade.
Gaskiya ne.
Akwai irin wannan na ce maka ya abin ga wajen zaka samu group group wanda zaka samu maganganu na sojoji da na abokan sojoji suna hitawa suna shigowa cikin wannan group, ana ɗauko su ana jeho su.
Na sojoji. Mhm.
Zaka ji sun kama mota daga sama, za su yi kira, sai sun yi kira a ce motar nan ku bar ta wuce, wasu a kama su da makamai, ka gane ko?
Mhm. Mm. Mhm.
Kenan wannan barayin namu sana akwai masu kama ƙwayoyi, akwai masu kama bindigai da yawa.
Gaskiya ne. Suna nan gaskiya.
Za su kamawa, za su kira sun kama su, kuma wancan su kira da an ta kai mai magana sai a ce su bar su su tafi, su amshe bindigogin kawai, ko su maida musu bindigogin su bar su.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kenan wannan su yan ta'addan mu suna cikin garin Yamai tsakanin masu kuɗi da hukumomi, su ne yan ta'addan mu, ko ba gane ba?
Sosai ma. Su ne 'yan ta'adda, gaskiya ne.
Kuma su ne ya kamata wanda Allah ya zama nauyi, shugabanni da masu kuɗi da malamai, wa'annan ukun su ne za su tashi tsaye.
Gaskiya ne.
Amma munafikan mu ɓarayin mu suna cikin Yamai, da kuma munafikai wanda yake cikin irin ƙauyukan da ake kai harin nan ma akwai mutane wanda dukkanin tsakanin iko ya zo ya san iya gaya masu an can masu niyyar shigo yan ta'adda, ai akwai mutane sun zo ku iko kaza kala kaza sun huta.
Gaskiya ne. Mhm. Gaskiya ne.
Kuma akwai wanda mission Za a aika ikuna mai siyo, in aka ce misali sai gabas, shi kuma sai kumandan na sai aika su yi yamma ko su yi gusum ko su yi arewa. Kenan cikin wannan ikunan nan ma akwai munafikai. Kada ka manta mun yi magana a baya ta satar bindigogin da ake tsakanin Zandar, Agadez, Difa. Ya kamata wannan ikunan da ke wannan yankin ya zama dole a kama su, manyan sojojin da ke nan a bincike su, manyan sojoji, manyan jandarmu, manyan guard, a bincike su, bindigogin nan ya aka ne ake sata su, menene unhwanin su, kuma a zo a kashe su. Kenan da bindigogin maza a nan ga kashe. In an gama da Turawa, sai a dawo cikin gida. Irin shawara da na zan iya badawa kenan, Malam Sha'ibu, a dawo cikin gida a lalubi wannan ikunan na cikin mu masu yi ma sojoji sata bindigu, wanda 'yan ta'adda sun zo a kirawo su, sai su kiran yaran nasu su tura, koko in sun tura sai su tura su gabas, gabas ake bai su tura su yamma. To ya kamata gwamnatin ya dawo da ya ida wannan, ya dawo daga cikin su wayannan sojoji na cikin gida da yankin da ake yaƙi, su wannan manyan manyan sojojin da ake ba mai siyon akan aikin, ya kamata a nan ga matsa su ma aji wani irin aiki ne suke yi. Kuma nan ga tambayar ra'ayin ƙananan sojojin na su ma suna da magana, wanda ga suna su ce a ce halba sai a tsaya musu kwana kwana, sai an buɗe musu wuta, kamar irin halbin da ake musu suna yaƙi, kuma ana yaƙin sa ta sama, wanda irin wanda aka yi kwanakin baya, wai an tura wai su kama ma ikunan Nijar, wai suka je suka ba ikunan Nijar wuta. Wannan sansani bai da amfani a cikin ƙasar Nijar, a Afirka ma duka baki ɗaya.
Tun wannan lokaci ne ya kamata a ce.
Tun wannan lokaci ne kamata an shahe su, ko ba gane ba? Ka san komai yana zuwa da lokaci, da abin da aka fara insha Allah zai karewa, sai da irin yayi halinsa, ko ba gane ba? Amma an bar wasu baya kuma za su kara, za su ida shi insha Allah. Shine mu shawarar maga matasa waɗanda ke akwai cikin yanzu, tun daga wanda ke makaranta ta ɗaya har zuwa abin da ya kai shugaban ƙasa, shawarar da muke bashi, da wanda ya je irin wannan kujerar ya kula da cikin na ƙalƙashin shi, kuma ya kula da wani hagumkin shi da daman shi. In ya kula da ƙasar waje, ya kula da na cikin gida, in dai yana son ya kawo ci gaba. Malam Sha'ibu.
Ok, to yayi Malam Rabi'u, muna godiya. Gashi dai gashi mun ɗauko da hira ta yi kuma daɗi, kuma ga lokaci shi na ƙarƙarin hararin mu, yana ƙare mana gaskiya.
Akwai wani lokaci.
Insha Allah kenan za mu gani al'umma mu ji ra'ayoyinsu. Idan kenan muka yi ra'ayoyinsu ta kai, za mu sake yin wani ne sai mu yi musu insha Allah. To masu kallon mu da suka yi sallamar masu kallon mu da sauran mu kenan kakin mu rahe shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauran mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu wani mako mai zuwa. Ni a madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammad ke muku ma'asalama, mu huta lafiya.